Wannan yarinya da kuke gani ita ce Amira Musa, 'yar kimanin shekaru 7, wadda ake zargin Abdulrashid Malam ya yi wa fyaɗe kimanin watanni 2 da suka gabata a garin Jibiyar jihar. Jakadiya TV ta yi tattaki zuwa garin Jibiya domin ganawa da Amira da kuma iyayenta da nufin gano yadda wannan lamari na fyaɗe ya faru da kuma jin inda aka kwana akan batun. Nana Lawal ita ce mahaifiyar Amira, ta kuma bayyana mana yadda aka yi har Abdulrashid Malam ya haɗu da 'yar tata a lokacin da ta aike ta, da kuma yadda ita Nana Lawal ɗin da kanta ta ga yadda Abdulrashid ya turo yarinyar daga gidansa bayan ya yi lalata da ita.
Tana ta kuka ba kowa cikin gidan shi sai mahaihiyar shi, kuma mahaihiyar shi ba ta gani. Ta ta kuka, lokacin da ya gama abin da zai mata sai ya buɗe gida yana turo ta, ni kuma ina neman ta. Sai na ganta, sai na je na iske shi, na ce, "Me ya gama ka da yarinya ta?" Sai ce a kallo ta zo ya kunna mata.
Ta kuma bayyana wasu shaidu da ke tabbatar da wanda ake zargi, wato Abdulrashid, ya aikata laifin.
Ko da mutane suka zo aka kama shi, muka tai can wurin 'yan sanda, aka yi bincike, aka tambaye ta, ya ce shi bai taɓa ta ba. Muna zuwa kuma aka tura mu gaba. Muna zuwa wajen wasu 'yan sanda, aka ce to aje a yi awo. Ko da aka je aka yi awo, aka ce ya taɓa yarinya. Yanzu haka wandonta na makaranta yana hannunsu.
Shi kuma Musa Naino shine mahaifin Amira, wanda ya rabu da mahaifiyarta bayan da suka haifi 'ya'ya takwas a tsakaninsu, kuma Amira ita ce ta bakwai a cikin 'ya'yan. Wannan mutumi da kuke gani shine Musa Naino, mahaifin Amira, kuma ya bayyana mana cewa dangin Abdulrashid sun yi ƙoƙarin kuɓutar da shi daga wajen 'yan sandan Jibiya, to amma sai babban jami'in 'yan sandan yankin, wato DPO, ya ƙi amincewa da hakan.
Sun yi ƙoƙari da za su yi, to gaskiya ba samu dama don lokacin da na majiyan ga lokacin da aka kira ni, na so in shiga ofishin DPO, sai aka ce mana in jira yana waya. To sai na je yana waya, yana cewa a'a, shi wannan case ba ruwan shi da irin wannan case, da ya same shi sai dai su tai Katsina, shi ba wani magana da za a yi nan wurin game da irin wannan case.
Mun nemi amincewar iyayen Amira, yarinyar da aka yi wa fyaɗen, ta kuma ɗan yi bayani kan yadda abin ya faru da ita.
An aike ni dama in ta haji sai na aka cewa na dawo daga boko, aka cewa zai kai ba, na ce ni daga can ma an ga jaririya. Shi ya ce da na je sai kulla sai kulla ji na ji umma cewa wanda yana bacci ya yanka ni.
Cin zarafin 'ya'ya mata.
Khadija Suleiman Saulawa ita ce wadda ta assasa ƙungiyar kare haƙƙin mata da ƙananan yara, wato Kundija Women and Children Awareness Initiative a Turance, kuma ta bayyana yadda ƙungiyar ta shigo a cikin al'amarin Amira da yadda suke bibiyar lamarin domin ganin an yi adalci.
Ya zuwa yanzu mun bibiya abin ta hannun 'yan sanda, inda muka tabbatar sun kai da kai wannan case din a kotu, inda shi yanzu haka Abdulrashid Malam yana prison zanne. Bayan nan kuma na je Ministry of Justice domin tabbatar da ina aka kwana akan case din ita wannan yarinyar, inda suka gaya min cewa ga case din an kawo, kuma yanzu haka case din yana legal office, yana office ɗin da za a nemi shawara domin tabbatar da wani irin hukunci ya dace da shi Abdulrashid Malam da ya aikata wannan laifin ga ita yarinyar.
Jakadiya TV ta kuma ji ta bakin wani masanin shari'a kuma shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Katsina, Barista AA Ahmad, ya kuma yi ƙarin haske dangane da lamarin fyaɗe ta fuskar shari'a.
Nan ne ake samun wani lokaci delay, amma alhamdulillah sabon doka na 2019 Administration Criminal Justice Law su ma sun ba da dama time limit da in file ya je ma'aikatar shari'a, a ba zaman za su yi a kan shi ba. Daga ranar da 'yan sanda suka tura masu file ɗin nan, suna da akalla abin da ya tashi daga sati 2 zuwa wata 1 su yi ƙoƙari sun caje mutumin nan su kai shi kotu. Kuma ita laifin na fyade kanta ma, sashi na 253 na Penal Code, sabon Penal Code na 2019 da aka gyara aka yi amending, yake magana a kansa.
Da in mutum ya yi laifin tuhuma na ana tuhumar shi na fyaɗe aka yi hukunci, za a ce an ba da prison na shekara 7. Amma yanzu sabon doka ya ce a duk wanda hukunci na tuhuma na fyaɗe tabbata kan shi, life imprisonment ne, shine daure rai da rai ko kuma mutuwa. In sanadiyan fyaɗen nan da ya yi har mutuwa ya kasance ciki, to shi ma za a kashe shi.
Iyayen Amira sun yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su taimaka wajen ganin an kwato ma wannan 'yar ƙaramar yarinya haƙƙinta daga wajen wannan mutumi da ya yi ƙoƙarin lalata rayuwar 'yarsu.
Da hankali na ta sau na kwana wajen 4 ban ci abinci ba.
Ɓata al'umma ne. Kuma wancan yayi an yahe mashi, wancan yayi an yahe mashi, shi ke sa wani ya yi ma dan ya tabbatar da cewa ai yana da hanyar da za a yahe mashi wannan abu. To amma hukunci na gabata akan abu, to wani ma sai ya tsorata ya bari.
Daga bisani kuma Barista AA Ahmad ya shawarci iyaye da su yi koyi da iyayen Amira wajen ganin ba su ɓoye tu'annati ko cin zarafi da ake yi wa 'ya'yansu mata ba, wanda hakan zai baiwa hukumomi damar sani tare da hukunta irin waɗannan mutane.
Kauyuka masu unguwanni ko hakimai sai su ce a ko kuma iyaye su ce ai ba mu so abun nan da ya shafe diyanmu ne, ko karama yarinya ce, ko kwa diyanmu ce, in aka kai maganar shari'a a sarari zai tozarta, zai menene. A wani tozarta ya fi da an cutar da ita. Ai bai kamata a ɓoye abu ma, saboda ana kwanta da abun na ɓoye cutan nan shine yasa abun ya yawaita ai.
Safiya Ibrahim Tankuri, Jakadiya TV.